A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. A shiri da yake zuwa muku daga tasha ɗin mai taken Mabuɗin Aljanna, wanda a ciki muke ƙoƙarin kawo muku abubuwa da suke da alaƙa da watanni uku masu daraja, watan Rajab, Sha'ban da watan Ramadan, wanda kuma a halin yanzu muna cikin wata na Sha'ban. Kuma a zaman da ya gabata mun yi ishara zuwa ga ayyuka da suke da alaƙa da dare na 20 ga wata ɗin na Sha'ban, wanda a yau insha Allah za mu yi ishara da ayyuka da suke da ko sallah da ke da alaƙa da dare na 21, wanda an ruwaito cewa man salla fi lailatul hadiya wal 20, wanda ya yi sallah a daren 21 min Sha'bana, na watan Sha'ban, thamani raka'atin, wato raka'o'i guda huɗu, ya qara'u fi kulli raka'atin fatihatal kitab, ya karanta Fatiha a kowace raka'a marra, kafa ɗaya, wa kul huwallahu ahad, sannan ya karanta kul huwallahu ahad kafa ɗaya, sannan wal mu'awwidhatain, sannan ya karanta Falak da Nas kafa ɗaya. To wanda ya wannan sallah ɗin, an ruwaito falaloli masu yawa wanda za mu ambata bayan maimaita kaifiya na sallah ɗin. Mun faɗi cewa ana yin sallah ɗin ne raka'o'i takwas a daren 21 ga watan Sha'aban, raka'o'i takwas, ana karanta Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu kafa ɗaya, sai Falak da Nas kafa ɗaya ɗaya. Wannan shine sallan da ake a dare na 21 ga watan Sha'aban. An ambaci falala ga wanda ya yi wannan aiki ɗin da cewa wanda ya yi wannan aiki ɗin, kataballahu lahu bi adadi nujumi sama'i min alhasanat. Allah maɗaukakin sarki zai rubuta mashi kyawawan ayyuka adadin taurarin sama. Wa yarfa'u lahu bi adadi zalika min darajat, sannan Allah maɗaukakin sarki zai ɗaga darajojin shi da wannan adadi ɗin da muka ambata. Wa yamhu anhu min as-sayyi'ati bi adadi zalik, sannan kuma kurakurai da yayi Allah maɗaukakin sarki zai gafarta mashi adadin wannan taurari ɗin na sammai. Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki alfarman manzon Allah da iyalan gidansa ya zamo ya sanya mu cikin wanda za su amfana da wannan falaloli da kuma ƙarfafan gwiwar mu wurin aikata waɗannan ayyuka ɗin domin rabautan mu a duniya da kuma rabautan mu a lahira. A shirin da ya gabata mun yi gaba, mun kawo gaba a cikin abin da yake da alaƙa da munajati na Sha'ban na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, inda muka yi ishara da cewa Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya gaya mana cewa, ko kuma yana magana akan wani gaba mai muhimmanci akan kunya. Abin da ya shafi kunya, muka yi ishara da cewa kunya ya kasu kashi uku. Akwai kunya tsakanin bawa da Allah, akwai kunya tsakanin bawa da bawa, akwai kunya tsakanin mutum da kan kanshi, zuciyarshi za ta gaya mashi cewa abin da ya yi ba daidai ba. Wa'innan nau'o'i ɗin na kunya, akwai shi kunyan da ya shafi bawa da Allah, shine ake kira da takawa. Lokacin da mutum ya rasa takawa, to shine zai yi duk abin da ya zo mashi a ƙwaƙwalwa, duk abin da yake so, duk abin da zuciyar shi take so. Amma bawan da yake da takawa yakan yi ƙoƙari wurin guje yin abin da Allah Maɗaukakin Sarki bai so. Wannan shi ake kira da kunya, kuma shi ne da yake tsakanin bawa ɗin da Allah. Idan bawa ya rasa shi, to zai aikata duk abin da ya so. Wannan nukuɗan da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya ishara zuwa gare shi, akwai wata nukuɗa ɗin a gaba banda batun shi wannan kunya ɗin da muke yi magana, wanda ake maganan cewa Allah maɗaukakin ko al-Imam Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake ce mana: "Wa atlubul afu minka", kuma ina neman afuwa daga gare ka. Shi bawa a koda yaushe bayan Allah suna rayuwa ne a tsakanin ababe guda biyu, a tsakanin fata da kuma tsoro. Wasu lokacin mukan zamo muna da fata ne ga Allah Maɗaukakin Sarki cewa zai mana rahama. Wani lokacin kuma tsoro ne ya kamata mu ji. To rayuwar ɗan adam ya kamata ne ya zamo a tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu. Kada ya zamto aikin shi ya sa shi ya ga cewa yanzu ya wuce, ba kamar ma ko aljanna aka sa shi kila ba alfarma ne aka yi mishi ba. Wato kamar aikin shi ne zai cancantar da shi zuwa ga samun rahaman Ubangiji. Lokacin da mutum ya faɗa cikin wannan, zai shiga cikin gururi, zai zamo ya kauta daga hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki yake so ya kasance. Lokacin kuma da bawa ya shi ma ya yanke tsammani.
Shi ma yana da abin da zai auku. Idan mutum ya yanke tsammani, to zai ci gaba da faɗawa cikin abu ne. Ko da mutum ya yi laifi, ya kamata ya ji cewa Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama ne, mai gafara ne, kuma idan ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki zai yi masa rahama, zai gafarta masa. Amma lokacin da ɗan adam yake jin la yanzu ya kai ga wani nukuɗa da ba zai iya dawowa ba, shi abin da yake yi ma ya san cewa shi wuta zai je, kamar yadda wasu za ka suna cewa shi abin da suke yi su kawai sun san inda za su je. So ba a son bawa ya kai ga wannan. Bawa ana buƙatan ya zamo ne a tsakanin abubuwa guda biyu, wato a tsakanin rahma ko fatan samun rahman Allah Maɗaukakin Sarki da kuma wannan kwaɗayi kenan, da kuma ya zamo a tsakanin mene, a tsakanin abin da ya shafi wannan tsoro ɗin na Allah Maɗaukakin Sarki. Kar aikinka ya sanya ka ka sakankance, kada ayyukanmu su sanya mu mu sakankance da cewa yanzu mu mun riga mun sha. Bai yiwuwa haka. Bawa yana fama ne ko kuma yana jujjuyawa ne a rayuwar shi a tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu, kuma wannan ne zai sa shi rayuwar bawa ya zamo ya yi daidai. Wannan ne ma ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ke gargaɗin bayi akan cewa kada su zamo masu yanke fata, saboda wannan yanke fata ɗin ko yanke tsammani daga rahaman Ubangiji yana sanya mutum kafirai, aiki ne na kafirai kamar yadda yake gaya mana. Sannan a gaba akwai nukuɗa ɗin da nake son in yi ishara gare shi da shi Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake, wannan kuma ya yi daidai da ayan Alkur'ani da yake cewa wala innahu la ya'as min ruhillah illa alqaumil kafirin. Babu wanda suke yanke fata, su yanke tsammani daga fata daga abin nan na Allah Maɗaukakin Sarki, rahma na Allah Maɗaukakin Sarki, sai waɗanda suke su kafirai ne. Ko da yaushe ya zama muna da fata a cikin rayuwarmu, hatta a cikin rayuwar duniya, ba kawai rayuwar lahira ba. Lokacin da ɗan adam ya rasa fata a cikin rayuwarsa na duniya, to yana rayuwa ne kawai. Wasu ma shi sa shi ne yake kai su ga faɗawa wurin suicide, abin da mutum ya kashe kanshi. Muna ganin wasu na kashe kansu saboda sun rasa fata a cikin rayuwarsu. So wannan samar da fata a rayuwa yana da kyau. Fatan nan kuma a rayuwar duniya ya zamo kana da fata, sannan a rayuwar lahira ya zamo kana da fata daga Allah Maɗaukakin Sarki cewa zai maka rahama, zai gafarta maka. Shi yasa Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake cewa wa atlubul afwa minka, kuma ina neman afuwa daga gare ka, idhil afwa na'tul likaramik, saboda shi wannan afuwa ɗin wata sifa ne daga cikin siffofinka wanda dukkanin bayi sun san ka da wannan sifa ɗin. To don haka ina neman afuwa daga gare ka, kai ne mai afuwa, ka yi mana gafara. Kamar yadda muke ishara ko da yaushe, waɗannan gaɓoɓi ɗin da muke ishara zuwa gare su ba kawai addu'an ne kawai zallan shi ba, la addu'a ne da koyarwa na addini a ciki. Shi yasa a duk lokacin da muka kai ga wata gaba mai muhimmanci mukan yi ƙoƙarin mu yi ishara zuwa gare ta da kuma yin ƙarin haske domin fahimtar addininmu gaba ɗaya. A ko da yaushe su waɗannan a'imma alaihimus salam sukan zamo haske ne a gare mu wanda muke ƙoƙari ko kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ya zamo su ne ababen koyi a gare mu. Su sukan koyar da mu abubuwa ta salo daban-daban, ta hanyoyi daban-daban. Daga cikin hanyoyin shine ta hanyar addu'o'i. Addu'o'i za ka ga addu'o'i da suka zo daga masumai alaihimus salam koyarwa ne masu yawa a ciki. Tun kama daga koyarwa na fiƙihu, akwai koyarwa na akhlaq, koyarwa na aƙida da dukkanin abin da ya shafi koyarwa domin ya zamo a ko da yaushe muna da sani dangane da abin da ya shafi addininmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki abin da muka yi ya amsa mana, kuma ƙofan shi na rahama da yake buɗewa ga bayi a cikin waɗannan watanni ya zamo ya sanya mu a ciki, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa. Za mu tsaya a nan sai shiri na gaba. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.